Akwai damuwa a ciki. Na sani da yawan kun san yadda aka yi da Malam Idris Abdulaziz da yake a Bauchi, an kama shi yanzu ba a tuhumarsa da cewa ya taɓa daraja Annabi Salama, ana tuhumarsa ne da public disturbance, kuma bailable offense ne, laifi ne da in ka nemi beli za a baka. Amma kamar yadda ke samun labari daga Bauchi, Perm Sec ya zo zai karɓe shi, an razana shi. Hakimi ya zo, tunda su ne sharɗan, an razana su cewa duk wanda ya karɓe shi beli, in kamar yadda na ji labarin gaskiya ne, to dai za a kore su. To kaga in dai gwamnatin Bauchi take yin wannan, to gwamnatin Bauchi ba daidai take yi ba. Ta ƙyale shari'a ce aikin ta. Amma yin waɗannan abubuwan yana nuna cewa gwamnati ce kawai take faɗa da Idris Abdulaziz, kuma ta goyi bayan maƙiyansa, kuma tana so ta cutar da shi, ta azabtar da shi. Da gaskiya ne abin da ake tuhumarsa, sai a kai shi kotu. In hukuncinsa ya tabbata, sai a mai hukunci. In hukuncinsa bai tabbata ba, sai a ƙyale shi. Amma abin da suke tuhumarsa sun san ba zai yi ba. To da haka dai yanzu abin da hoton abin yake nunawa, gwamnatin Bauchi ita ce take rigima da Idris Abdulaziz, saboda shi a zamanin takarar gwamna Air Marshal yayi, bai yi ƙaura ba. Kuma in mutum ya zaɓi ɗan takarar da yake yi, ya yi mai laifinsa a ciki? Section 40 na 1999 Constitution ya ba kowa dama ya je yi political party da yake so. Zan iya yin PDP, zan iya yin APC, zan iya yin APGA. Ba ka da dama ka zo ka sami ni, ai akar makallahu, banda irin ka sa akwai waɗansu, ai akar makallahu, bai kamata ka shiga ba, bai kamata in shiga ba. In ce a zaɓi mutumin kirki, bai kamata ba. Kawai ka ƙyale wai 'yan duniya su zaɓi muku shugaba, kuma shugaban in ya tashi ba za a ce a akar makalla, wannan shugaban kai ba zai mulke ka ba, mu zai mulka. Kowa yana da 'yancin ya siyasa. Kar waɗansu yara marasa tarbiyya kawai su razana ka su kai ba za ka yi ra'ayinka ba. In kana son kai NNPP, ka je ka yi. In kana son APC, ka yi. In kana son kowa kake so, ka je ka yi. Kai dai ka sani cewa duk abin da kake yi Allah ya yarda da shi. Mama ba kan zalunci ko neman duniya kake yi ba. Ba za ka cutar da musulmi dan uwanka ba, ba za ka razana shi ba. Haka Idris Abdulaziz bai yi kuskure ba da ya je ya zaɓi wanda yake so ya zaɓa. Ba kuskure ba ne a Najeriya, kowa yana da 'yanci. Naka gwamnati tsoron Allah. Ita gwamnati tana da tenure shekara 4 ne ko 8. Duk azabar da mutum zai muku, duk talauta ku da zai, duk tsanani da zai kawo a ƙasa, shekara 8 ne dole ya tafi. Dole ne sai ya tafi. Duk tsananinka da rashin jin maganarka, to sai ka tafi, kuma wasu za su zo. Fetur ya tashi, shinkafa ta tashi, a yau bashi, duk abin da za ka yi dai ka yi ka gama, shekara 8 ne sai ka tafi. Kuma wani zai biyo baya, shi ma ya rage nasa yi daidai ko kar ya daidai, dole sai ya tafi. Amma wannan kujerar ta karantarwa, wannan har abada ne. Za ka ja aya ka fassara, ka ja hadisi ka fassara, har abada. In shekara 8 da suka wuce in an yi magana kana da damar kama mutane, nan da 'yan kwanaki kaɗan suna wucewa za a ci gaba da faɗan maganar ko ba yadda za ka yi, saboda kila kai ma tuhumomi na EFCC da ICPC sun biyo ta kanka, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.